Ni ina ganin ta bid'a ne ko ina ganin ta shirka ne, aje a haka. Ina fata mun fahimta. Amma akwai mutunci a tsakani. Kuma in an zo raddi din akwai bambanci, muka ce tsakanin cin mutunci da wulakantarwa da kuma raddi. Da akwai waɗanda suka ɗauki cewa cin mutuncin nan da wulakantar da mutuncin mutum ɗin nan wannan shine raddi. Ta yadda zaka ga an kamo mutum mai ƴaƴa har da jikoki har da sarakanai a sa shi a social media a yi ta zabgansa ana cin mutuncin shi. To kaga wannan mu ba ma tare da ita, ba aƙida ce ta musulunci ba, wannan cin mutunci ne. An fahimta? Dan kawai kai kana fahimtar yayi bid'a ka sa shi a gaba kai ta surfe shi, kuma in an bincika ya kai sa'an ubanka ko kuma ya haifi ubanka ko ya yi kani da kanin ubanka ko ya girmi uwarka, ka sa shi a gaba kana surfe shi kana cin mutuncin shi, wai shine sunna. Iskanci ne wannan, fitsara ne kawai. Kuma babu inda ake samun irin waɗannan rashin mutunci da rashin arziki wallahi sai a cikin Ahlus sunna. Ni na rasa me yasa malaman Ahlus sunna ba sa kinkisa masu tarbiyya ne, suna kinkisa yan tasha kawai. Amma in ka je ka samu yan dariƙa, da ka samu suna da ladabi, da ka samu suna da ladabi, da ka samu karasurgumin shehi guda a cikin yan ɗariƙa, malami ne ya kai a ce in yayi tusa ma tusan ta ce alhamdulillahi, zunzurutun ilimi. To amma in ka same shi kuma sai ga yana sunkuyar da kansa wa manya. Ba haka ba ne? Za ga yana darajta kai da baka kai shi ilimi ba, sai ga yana kimanta ka. Yanzu nan Makari da kuke ta zage shi, ka gaya mun duk cikin malaman Ahlus sunna waye zai iya zagin Makari ta hanyar mu'amala, kyakkyawan mu'amala? In dai kai baka san Makari ba, to mu mun san shi.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda ne sanarwa cewa insha Allah yau a karon farko zan tura saƙo zuwa ga Afakallah Bauchi. Kamar da ku saurari wannan bidiyon da na sa muku nashi, yayi bayani akan wannan ƙadiyya da suka ɗauko na wai haɗin Tijaniya da Izala, ko kuma wai haɗin kan musulmi a taƙaice. Wanda a mauƙifinsa ko a bayaninsa da yayi, ɗan ɗariƙa ya ɗariƙarsa tare da bid'arsa yana ganin abin mai kyau ne. Haka shi kuma wato ainihin Ahlus sunna ya sunnarsa tare da cewa yana ganin wannan abin da shi ɗan ɗariƙa yake bid'a ne ko ba mai kyau ba a raye a haka. To gaskiya wannan ya saɓa wa karantarwar sunna kai tsaye. Don haka kuma a cikin bayanan sai ƙara da cewa shi bai san me yasa wato ko ainihin Ahlus sunna ba sa ƙyanƙyashe yara masu tarbiyya ba, sai dai marasa tarbiyya waɗanda wato ainihin suke zagin shugabanni, manyan mutane, dattijawa da sauransu. Sannan ya ce su ‘yan ɗariƙa suna da tarbiyya, ya ce ma kai duk cikin malaman sunna babu wanda ya kai Prof Makari ladabi da kuma mutunta mutane. To da haka ‘yan uwa za mu ɗau maganarsa gaɓa-gaɓa mu ba shi amsa tare da wasu tambayoyi da muke so ya amsa mana. ‘Yan uwa musulmi, wannan littafin da ke hannuna Sharhu Sunna ne lil Imam al-Barbahari, wanda a cikin Sharhu Sunna ɗin nan ya naƙalto maganan Fudail bin Iyad, wanda Fudail bin Iyad an haife sa tun hijira na 107. Kaga wato kenan bayan ƙarni na farko, ko a ce a farkon ƙarni na biyu ya rayu, a kuma dai cikin ƙarni na biyun nan, ko a ce a ƙarshen ƙarni na biyu. Haka shi kanshi Imam al-Barbahari ɗin an haife sa hijira na 229, a saɓanin ruwaya kuma sun ce 233, amma dai abin da ya fi rinjaye shine 229 ɗin nan. Kaga dukkaninsu suna cikin ƙurunul mufaddala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna mafi alkhairin ƙurun. Haka wannan maganan ba iya Imam Barbahari ba ne ya naƙalto ta ba, wato akwai Ibn Asakir a cikin tarih ya kawo ta, haka Imamin Lalaka'i ya kawo ta a cikin I'tiqadu Ahli Sunnati wal Jama'a, haka kuma Ibn Battah al-Ukbari ya kawo ta a cikin Al-Ibanatul Kubra, yana da Sughra yana da Kubra. Da haka wannan magana za mu kawo ta da larabcinta, za mu kawo kawai muna so Malam Afakallah ya fassara mana ita. Sannan 'yan ɗariƙar Tijaniya da suke cewa a haɗin kan musulmi, wai shin wace irin bid'a ce suke da ake zafafa musu kake kallon haka a matsayin zagi ne? Idan zagi ne, za mu ji wa'innan Su Fudail bin Iyad da suka zo a hijira na 107 su ne suka fara zagi kenan da ko da cin mutunci, su ne wato wanda sunna bata kyankyashe 'ya'ya masu albarka ba kenan. Domin in ka fassara mana za mu kalli to bid'ar 'yan Tijaniya tana cikin mukaffira ne ko tana cikin mufassiqa. Ahli suna fa muna da iyaka da ƙa'ida. Raddun da za ka yi wa wanda yake bid'a mukaffira ba irin raddun da za ka yi wa wanda yake bid'a mufassiqa ba ne. Yanzu wanda ya ce ya haɗu da manzon Allah ƙiri da muzu, ya ce salatul fati ta fi na manzon Allah, ya ce kai salatul fati a karanta sau ɗaya ta fi a sauke alƙur'ani ko sau 6,000. Yanzu dan Allah raddin da za ka yi wa wanda ya taron raɗin suna irin raddin ne za ka yi wa wancan wanda ya ce ya haɗu da manzon Allah ƙiri da muzu? Wanda yake da a cikin aqaid nasu, i'tiqadat nasu, alkaunu kulluhu huwa Allah. Yanzu raddin da za ka yi masa shine raddin da za ka yi wanda kawai jahili ne yana riƙe carbi da sunan tasbihi, rababbun ahli sunna sun zuga shi suna mai daidai ne? Akwai bambanci. Zaka ga raddin da ahli sunna fa suke wa'annan ƴan ɗariƙun akan bid'a ce mukaffira, amma bid'a mufassika taron suna ko kawai jahilai ne an nuna musu san manzon Allah ne maulidi sun zo suna yi, ai ba irin wannan raddin ake musu ba. Gwargwadon laifinka da ɓarnarka gwargwadon irin raddin da za a yi ma. Akwai wanda yake buƙatar a tausasa masa, akwai wanda yake buƙatar a gallaza masa. Haka uslubin Qur'ani ya zo da shi. Don haka yanzu ka ba mu amsa a cikin maganganun waɗannan da za mu ja mu fassara ma. Cewa babu mai tarbiyya ko girmama mutane kamar Profesa Makari, wannan girmama 'yan bid'a ne, kuma bid'a su mukaffira ce. Me malaman Ahlus sunna suka ce? Da haka malaman Ahlus sunna suke cewa fa idza shajja'ta al-mubtadi'a faqad a'anta ala hadami al-islam, li'anna al-islam huwa sunna wa sunnati hiya al-islam. فالواجب على الإنسان ألا يعظم أهل البدع ولا يمدحهم ولا يثنى عليهم. Da haka sai ka fassara mana menene Fudail bin Iyad yake nufi a nan wajen. Sannan ga wata ibara ita ma ka ƙara fassara mana, ya ce wa man intahara sahiba bid'atin amanahu Allah yawm al-faza' al-akbar, wa man ahana sahiba bid'atin rafa'ahu Allah fil janna mi'ata daraja, fala takun sahiba bid'atin fillahi abadan. To muna so ka fassara mana wannan maganar ta Fudail bin Iyad. Shi ma yana da tarbiyyar koko Ahlus sunna ba su haifi ƴaƴa masu albarka ba sai ƴan bid'a su ne masu albarka a Tijaniya. Sannan hukuncin yabansu da kai wannan ƴan bid'a, bayan ka ba mu amsa bid'ar su mukaffira ce ko mufassika cikin wannan i'tiqadat nasu, muna so ka kawo mana. Da haka a nan waje da Fudail bin Iyad ya ce wa man ahana sahiba bid'ati, to sai ka gaya mana me ake nufi a nan waje da Allah za mu fassara ka ce ba daidai ba ne ko wata a fahimtar ka muke so. Da haka ya kamata a fa kalla ka ji tsoron Allah, ka tausaya ni wa'annan dattawan da ke gefen ka, ga wani bawan Allah mai farin gemu, wallahi ina tausaya masa. Bayan Allah da kake tarawa a gaban ka dattawa ne, suna ƙaunar suna tsakani da Allah, amma sai dai sun haɗu da mai direba mai tuƙin je ka mutu. Ka ji tsoron Allah. Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka ba mu istiqama, Allah ka tsaye da harshen mu akan gaskiya. Wallahi afakalla wannan abin da ka ɗauko, ka tausaya wa'innan mutanen da kake sawa a gabanka, dattawa ne ga sunan, ka tausaya musu, ka ji tsoron Allah. In ɗariƙa za ka yi, kawai shiga ɗariƙa, in sunna za ka yi, kai sunna. Amma kullum ka ce Ahlus sunna su ne marasa tarbiyya, ba akan daidai suke ba, ɗan bid'a yanzu ka koma yaban su, to gashi nan dai yaban ƴan bid'a shine yake cewa fa idza shajja'ata al-mubtadi'a, sai ka fassara mana wannan ibarat na makaranto ma. Dan haka wala yamdahum wala yuthna alaihi, wannan yabo gashi kirkiri kana yaban ƴan bid'a kan Ahlus sunna. Kaga tunda sun fi tarbiyya da komai da komai, ina ganin sun fi kenan tsayuwa akan gaskiya da can ka koma. Da haka dan Allah muna jira ka fassara mana wa'innan maganganun na Fudail bin Iyad. Allah Ubangiji ka kiyaye mana harshen mu, Allah Ubangiji ka ba mu ikon wato riko da sunna duk rintsi duya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ina adireshin ɗin wannan saƙon kai tsaye ne zuwa ga mabiyan shafina na Facebook. Har ga Allah wasu za su ga sun yi min saƙo amma ban musu reply ba, ba komai ne yasa ba illa akwai hoton mutum akan difinka. Wannan kuma na sanar la'alla wasu ba su sani ba ne, saboda Facebook har ga Allah akwai mutane masu hankali da ƙima. Ni kaina ba na jin daɗi in ga mutum ya turo min saƙo ban dawo mishi da shi ba. Amma wannan shine alƙawarin da muka yi wa Allah da kuma aƙida da muke kai. Akan matsalar hoto, hoto haramun ne, hoto haramun ne da nassin hadisi. Inna ashadda nasi azaban inda Allahi yawmal qiyamati al-musawwiruna, cikin Bukhari hadisi na 5950.
Da haka ba wani tawili mu da mu ɗauka a nan. Hoto, tun da Annabi ya ce Allah ya tsine masu hoto, hoto a matsayin mu ita ce hoto haramun ne. Da haka duk wanda ya ga yana da buƙatar yin alaƙa da ni ikhwaniya ta musulunci ko yana buƙatar mu yi wata magana, to sharaɗi shine ka sauke hoton mutum da ke kan difinka, ka ji tsoron Allah. Idan kuma ka ga bai zama dole kai mu'amala da ni ba, za ka iya haƙura. Dan da yawa daga cikin ma wanda nake da alaƙa ta jini da su, na ɓata da su akan matsalar hoto. Sun zaɓi girman kai da bijirewa umarnin Manzon Allah, ni kuma na zaɓi tsayuwa akan aƙida. Kuma na sanar, yana na rubuce akan feji na. Ko da mu'amalar kasuwa za mu, kowace irin mu'amala ce, inda akwai hoton mutum akan difinka, ko ka bi maganar Manzon Allah ka sauke, ko in haƙura da duk abin da zan samu a alaƙata da kai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina fatan kuma 'yan uwa wanda ba su san wannan matsayin tawa ba za su fahimce ni, su gane ba wai ko girman kai ba ne ko kuma a'a ba su isa in damu, ni ba kowa ba ne. Kuma duk wanda ya san ni, matuƙar wato ainihin mutum ya mun saƙo, ina ƙoƙari a cikin lokacin da Allah ya ara mun in yi ƙoƙari, duk da ba a iya ɗan adam, mutane suna da yawa. Amma har ga Allah, in dai akwai hoton mutum kan difinka, to in ka ga ban dawo ma da amsa ba, don't accuse anybody, blame yourself. Wannan shine magana ta gaskiya.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.